Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda ya kakkaɓe ɓarna har da ma.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Hajji Kiran Allah. Shirin da hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, take kawo muku a daidai wannan lokaci a wannan tasha mai albarka. Sunana Ishaq Ibrahim Ja'e. A wannan satin za mu ɗora. Ku biyo mu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Idan kana sha'awar zuwa aikin hajji don sauke farali a ƙasa mai tsarki, amma babu halin biyan kuɗin a lokaci guda, to ga fa dama ta samu, domin kuwa bankin Jaiz tare da hukumar aikin hajji ta ƙasa da na jihohi sun zo muku da adashen gata don sauƙaƙe biyan kuɗin aikin hajji ta hanyar tarin kuɗi kaɗan-kaɗan, kuma har ma a samu riba. Tsarin yana maraba da masu ƙananan sana'o'i, makiyaya, manoma ko iyayen da suke so su fara ma 'ya'yansu tanadin zuwa haji. A hanzarta buɗe asusun ajiyar a kowane reshen bankin Jaiz ko ofishin hukumar alhazai mafi kusa don fara ajiyar. Za ku iya shiga tsarin ta hanyar yanar gizo ta www.hajjsavings.jaizbankplc.com. Don ƙarin bayani a turo saƙo a info@jaizbankplc.com ko a kira 07080635500 ko kuma 07080635555. Mahajjata, Allah ya bada ikon cimma buri.
لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa, wato NAHCON, ta ɗauki nauyin kawo muku a wannan tasha mai tarin albarka. Sunana Suwaiba Ahmad, kuma a yau muna tare ne da Hajiya Khadija Hawaja Gambo. To a yau a wannan zaure za mu tattauna ne akan batun yadda mata ya kamata su gudanar da aikin hajjinsu. Hajiya, kamar yadda na ce mata yadda su suke gudanar da aikin haji, ko kuma ya kamata a ce sun gudanar da aikin haji. Shin me mu fara da kan muharrami? Shin menene muharrami ko kuma wane ne muharrami?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين، أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar tambaya da kika yi, menene muharrami? Alaƙa kenan ga mace. To farko bari in dan fara kaɗan da bayani akan muharrami ɗin. An karɓo hadisi, akwai hadisi da aka jiyo daga bakin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su biyu, ya ce an Nabi sallallahu alaihi wa sallam, an karɓo daga manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, inda manzo Allah ke cewa wata rana yayi magana sai ce: la yakhlu wannan rajulun bimra'a, kada wani namiji ya sake yadda ya keɓanta da wata mace, illa wa ma'aha zu mahrami, sai dai tare da ita akwai muharrami. Sai ce wala tusafir imra'a, kada kuma wata mace ta yi tafiya illa ma'a zi mahram, sai tare da wato muharrami. To da wannan malamai ke bayani akan hukuncin Ina duk inda mace za ta yi tafiya, an rabu wajen kusan maganganu kala uku. Akwai waɗanda malaman da suka tafi akan cewa duk tafiyar da ta kai kwana da yini, to wajibi ne ga mace ta tafi da muharrami. Wasu suka ce a'a, duk tafiyar da ta kai kwana 2, wasu suka ce kwana 3, saboda an samu hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan cewa bai halatta ga mace da za ta yi tafiya kwana 3 salasa sai tare da muharrami. To tambayar da kika yi, menene wane ne muharrami? Muharrami an kasa shi kamar haka. Bayan miji, muharramai su shida ne. Na farko uba, wato in muka ce uba mahaifi kenan ko kakannin kakanni, za su ɗauka daga uba zuwa kaka sama ko da nawa ne. Sannan ‘ya'ya, ‘ya'yan da ita ta haifa na cikinta ko jikan jika jika ne, suna haɗa kan al'ibn kenan, al'ab wal ibn. Sannan na uku ɗan uwa al'akh, wanda suke uwa ɗaya ne tare ko kuma a'a uba ne ya haɗa su ko kuma shaƙiƙ ne, uwa da uba wato sun haɗa su. Sa'annan sai na huɗu shine ibnul akh, wato ɗa na ɗan uwa, wato wanda ɗan uwa namiji ya haifa, ƙani ko kuma wato ƙani ko kuma wato wa ko kuma ɗan ƴar uwa, ƙani I mean ƙanwa ko wa, wato ‘ya'yanta ne. Sa'annan sai khal, ko in bari mu fara da am, wato ammun kaman baffa kenan ta ɓangaren uwa kenan ko ta ɓangaren uba.
Haka.
To wanda suka haɗa wato ya zama baffanta ne ta wajen uba. To shi ma ko su nawa ne ko sama ko ƙasa gabaki ɗaya su ma muharrami ne. Sannan akwai khal wanda yake ya danganta ga uwa, ƙanin uwa ko wan uwa. To waɗannan su ne wato wanda ta ɓangaren wanda suka zama muharramai na jini kenan.
Haka.
To muharramai na surkuntaka, don wato haramcin ya kasu uku ne. Akwai muharrami dangantaka na jini, akwai kuma muharrami na wato surkuntaka. Shi ne ma'ana misali uban miji. Uban miji ya haramta, wato shi ma muharrami ne, zai iya raka wato matar ɗansa. Sa'an nan ɗan miji shi ma wannan ya zama muharrami ne, wato domin haramci har abada ba aure tsakaninsu, so zai iya raka ta. To sai ta ɓangare kuma na surkunta, na ba surkunta ba, wanda aka yi zama iyaye na shayarwa. Wato misali dangantaka ta shayarwa, matar da ta shayar da mace, to mijinta ya haramta ga ita wannan yarinyar. Sa'an nan 'ya'yan da ta haifa na cikinta su ma sun haramta ga wannan, wato da raza'a kenan.
Haka.
Wannan shine wato nau'o'i na muharrami da kuma yadda suka karkasu.
Wato na ƙarshen nan kina nufin kamar waɗanda suka sha nono tare ko kuma nono ɗaya.
Yau wanda aka sha nono tare, to sun zama 'yan uwanta kenan.
Eh, haka.
To a nan kenan babu zai iya raka ta domin babu aure har abada a tsakaninsu.
Haka.
Hakan nan kuma uban miji, kamar yadda nace na sukuntaka, ba har abada ba zai aure ta ba. Haka ɗan miji har abada ba zai aure ta ba. Shi ma wannan wato duk muharrami shine wanda ya zama haramun ne ka aure shi ko a bisa wani irin hali. Kin ga shi yasa ai ba a sa ƙanin miji ba, ba a sa wan miji ba, ba a sa kawun miji ba, ba a sa babban miji ba. Domin in auren ya mutu ya halatta, yanayi ne yake haramtawa.
Haka.
Amma idan yanayin ya juya kuma ana iya auren. So abin da ake kira muharrami a nan shine wanda har abada babu wani yanayi da zai zo wato wannan mata ta iya aurensa.
Ai. Haka. To Malama Khadija, shin ya ya kamata mace ta kasance da waɗanda ba muharramanta ba a lokacin aikin hajji?
To a aikin haji ko wajen aikin haji, musulunci ya lizimta wa mata musulmi wato shiga wadda ya wajaba su yi musamman a gurin waɗanda ba muharramansu ba. Shi ne na farko dai tukunna ya zama mu'amalar da za a yi, domin hadisi nan in baki manta ba da na janyo, ai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha dhu mahram. Kada hani ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma hanin manzo Allah kamar hanin Allah. Saboda haka hani ne daga manzon Allah cewa baya halatta namiji haka kawai ba muharrami ba ya keɓe tare da wata mace, wato sai tare da ita akwai muharrami. Babu wanda yake da ikon yin wannan. To kenan na farko babu magana keɓewa tsakanin mata da suka tafi aikin hajji da wasu mazaje haka kawai, babu wannan.
Na biyu, idan ya zama da dole za a yi wata mu'amala, to ya zama mu'amala ce a kiyaye dokoki, wato mu'amalar ba za ta kusanto da su tare inda za su yi kusanci ba. Sannan kuma mace ta lizimci hijabi, ma'ana ta rufe duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta wani wanda ba mijinta ya gani ba. Sannan hatta yadda za a yi magana ya zama hulɗa ce, magana da za a yi ta ma'ruf, wato yadda za a yi amfani da murya, irin magana da za a yi, akwai abubuwan da bai halatta ga mace ta yi irin wannan magana da wanda ba yi kusanci da ita ba. Ya zama duk abin da za a yi wanda shari'a ta yarda da shi.
To Hajiya, shin waɗanne sharuɗa ko kuma abubuwan da suka waɗanne abubuwa ne suka wajaba a kan mace a lokacin aikin hajji?
To na farko dai Allah Tabaraka wa ta'ala bai bambance ba wajen kira da yi na wajabtawa aikin hajji ga dukkan wani wanda ya amsa sunan musulunci. Ma'ana domin yana cewa wallahi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana da haƙƙin hajji akan mutane. To a nan malamai sun yi ta maganganu akan ma menene ake nufi da nas. To ba za mu tsawaita zance ba, bari mu je kan abin da ake nufi a nan shine da mace da namiji, duk wanda yake musulmi, a babba ne ƙarami ne, wanda yake musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta musu hajji. To sai ya zo ya doge a toge a can sai ce man istata'a ilaihi sabila, ga wanda yake da wato ikon zuwa. Kenan ko da ya wajabta akwai mutanen da su hajjin bata zama wajibi wato a kansu. To sai malamai suka ce istita'a ɗin nan da ake nufi, suka raba ta kashi uku malaman fiqh. Suka ce akwai istita'a wanda take nufi ta ta'allaka ga shi mai aikin, wato shine kudura zatiya, ya zama namiji ne ko mace yana da wato iko na jiki, ma'ana lafiyar jiki da lafiya ta hankali wanda zai je aikin. Domin hajji dama ba ta wajaba sai ga wanda yake abubuwa biyar, mutum biyar ne hajji ta wajaba a kansu.
Haka.
Wato ma'ana sai abubuwa biyar sun cika kafin hajji ta wajaba. Na farko akwai musulunci, na biyu akwai balaga, na uku akwai hankali, na huɗu ya zama akwai yanci hurriya, na biyar shine ya zama wato akwai istita'a, wannan dama din na tafi. To ita istita'a ɗin nan na ce akwai kudura zatiya, lafiyar jiki da kuma lafiyar duka dai yadda za a yi a tafi akwai lafiya. Sa'an nan na biyu shine wato abin wato zat. Manzo Allah ya fassara kudura maddiya, wato na shine zadun wa rihla, wato ya zama mutum ko ita macen ko namijin da zai tafi aikin hajji ya zama ya mallaki wato guzuri da kuma abin hawa ya tafi. To a wannan guzurin sai malamai suka sake raba cewa kamar misali namiji, wannan bai shafi mace ba, dole zai zama ba kawai kuɗin da zai tafi ya dawo ba, hatta waɗanda ya bari gida wanda yake ɗaukar nauyi na iyalai mata da 'ya'ya da iyaye, ya zama dole ya bar abin da za su ci har ya dawo. To sannan sai sabil, ita hanyar kanta ta zama amintacciya. To akan mace malaman fiqh sun yi ƙari bisa nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya bayani wanda na kawo ɗazu cewa wato kada namiji ya keɓance da mace sai da muharrami, kuma kada mace ta yi tafiya, la tusafiru imra'a, kada mace ta yi tafiya illa ma'a zi mahram, sai tare da wato ma'abucin haramci muharrami. To sai malamai suka ce to ga wannan hadisi su abin da suke fahimta, akwai wanda suka tafi akan wajibi ne ya zama sharaɗi ne na ingancin hajjinta ya zama tana tafiya tare da muharrami, wannan muharrami. Wasu malamai suka ce a'a, idan akwai rifka amina, wato abokanai kamar yadda yanzu NAHCON da sauransu take shiri a tafi a tawaga wanda take amintacciya, to wannan ya halatta.
Haka.
Sannan suka ƙara da izini na namiji, nan ma an bambanta, shin a hajji ta farko wato ta hajjin musulunci shin dole sai da izinin miji ko kuwa babu izinin ma an rabu. Wasu suka ce a'a, dole sai mijin ya yarda a hajji ta farko, amma a hajji ta tatawu'i nafila to wannan dole sai da izinin miji. Wasu kuma suka ce a'a, ko na farilla ne sai miji ya yarda. To wannan wallahu alam abin da suka abin da ke. To sai abubuwa wanda suka keɓantu da mace. Akwai abubuwa da ke tasowa mace a aikin hajji, wanda dole ne ita macen nan ta san za ta fita. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mana wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Mata inda yafi muku asalin inda yafi ku zauna shine gida.
Amma in dalili ya zo wanda za ku fita, wato shine kada ku yi fita na jahiliya na farko, ma'ana tabarruci. Shine ma'ana mace ta lizimci wato hijabinta, sa'annan ta yi mu'amala da duk wanda ya shafi, wato wanda ba muharraminta ba, mu'amala wadda addini da ita, shari'a ta mutunci kawai, ta abin da shari'a da ba tare da an yi kutse wa shari'a ba.
Haka.
Na'am.
To, Hajiya, akwai wasu mata da zaki ga a lokacin aikin haji akan same su da wasu halayya kamar irin ɗaga murya ko faɗace-faɗace tsakaninsu da sauransu. Shin kamar irin waɗannan matan, wace irin nasiha ko kuma kira zaki gare su?
To, na farko dai musulunci ya koyar mana yadda mace za ta yi, wato za ta ɗauki kanta da yadda za ta yi mu'amala da wasu. Kuma lura da cewa ba zai yiwu a ce kullum tana cikin muharramanta ba, ai dole za ta yi mu'amala da wasu, musamman yanzu za a tafi aikin hajji, gashi za a shiga mutane. To dole ne ga mace musulma kar ta manta karantarwarta, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake mana wato umarni da cewa wa qulna qawlan ma'rufa, ma'ana wala yakhda'na bil qawl, kada mata wato su yi magana ta yadda za su dinga kaman suna kiran maza ne zuwa ga alfasha ko fitina ta zina. Amma in za mu yi magana, mu yi magana wato wadda shari'a ta yarda da ita. Ma'ana kada ta tafi tana amfani da wata murya wanda wannan muryar za ta iya jefa wani fitina, amma ta yi magana a bisa ɗabi'a ta yadda Allah ya halicce ta. Kawai a tafi kawai abin da za a tambaya, in tambaya hanya za a yi, assalamu alaikum wane, da Allah mun ɓata, ina ne hanya? Assalamu alaikum, da Allah muna tambayar lokaci, ko kuma da Allah ina ne inda za mu hau bus, irin wannan.
Haka.
Amma ba a zauna ana hira ta holewa ba, wannan haramun ne. Sa'an nan maganar in kika dubi hatta talbiya ta, ko kuma in ce niyya ta ɗaukan aikin hajji, ai a nan ma malamai sun yi ta kai kawo akan yaya muryar mace za ta kasance. To a kata a yin labbaik Allahumma labbaik aw labbaik Allahumma hajjan inda za a yi, da kuma talbiya labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Malamai sun nuna cewa mace za ta yi faɗi ta inda ita za ta ji, wani ma da ke kusa da ita zai iya ji, ko da ma namijin ne ke kusa da ita, amma ba da nufin ta yi ne kawai don wasu su jin ba, amma za ta iya yin wannan. So duk abin da dai ya zama akwai moderation, wato za a yi taka tsantsan a ciki wajen tabbatar da cewa ba a jefa wasu, ba a jefa kai fitina ba, kuma ba a jefa wasu zuwa ga fitina ba. Wannan shine matsayin shari'a akan yadda ya mace ya kamata ta yi.
To game da masu yawan faɗa a tsakaninsu fa?
To ai Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana umarni akan hajji ya ce faman farada fihinna alhajj, duk wanda alhajju ashhurun ma'lumat, hajji watanni ne sanannu, kowa ya san su. Faman farada fihinna alhajj, duk wanda ya ɗauki a cikin ku musulmi ya ɗauki farilla, wato ya ɗau niyya azama ta hajji, ya karɓi hajji, ya ce zai ya shiga harami, to fala rafath, daga wannan lokaci rafath wato magana ta banza, batsa, ta haramta gare shi. Wala fusuka, babu fasikanci, ƙarya ko gulma ko leƙa kallon miji, domin Allah yana ce mana wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ku gaya wa, ka gaya musu kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ka gaya wa mata muminai cewa su kame ganin su, kada su dinga kallon maza ba tare da wani dalili ba. So kame kallo kuma su kiyaye farjin su. Saboda haka duk abin da yake Allah ya haramta fasikanci kenan, aikin haji ba za a yi shi ba. Wala jidal, babu faɗa, husuma, a faɗa wannan ya mayar, wannan ya faɗa, ta faɗa kaza kaza, ko a yi faɗa ko a yi naushi ko a yi tura tura, duka waɗannan jidali ne gaba ɗaya wanda ya ɗauki niyyar hajji bisa nassi na Alƙur'ani Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Sa'an nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi sahihi yana cewa wanda duka wato man tafal bait, duk wanda ya je yi dawafin ɗakin Allah ɗin nan da niyyar hajji ko umra, falam yarfas, kuma bai rafasu ba, bai yi magana ta lagu wato ta batsa, walam yafsu, kuma bai yi fasikanci ba, ma'ana ya tura wani ko wani abu ne wanda Allah ya haramta, to kharaja, zai fito daga wannan abin nan din ka yaumi waladatu ummu, kamar wato za a wanke zunubansa kaf bisa wannan aiki na zagaye ɗakin Allah da yi, kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Saboda haka nassi na Alkur'ani da nassi na hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ya wajabta wa mata, ba mata kawai ba, kowane mutum wanda ya ɗauki niyyar hajji, da cewa haramun ne ya yi faɗa, haramun ne dukkan abin da Allah ya haramta, dole ya ƙara wato azama ya kiyaye.
In yana son ya samu hajji mabrur.
In yana so ya samu hajji mabrur. Kuma a jumla maganar gabaki ɗaya, dama menene shi mai aikin hajji yake nema, mace ko namiji? Abin da ake so shine samun dacewa. To sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wato alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Shi hajji al-mabrur ba yi da wani sakamako sai aljanna. Sai malamai suka ce ana tambaya, to me wanne ne wannan hajji al-mabrur, wanne ne hajjil mabrur? Sai aka ce ai hajjil mabrur shine wanda ba a yi fasikanci cikin sa ba, a yi rafa wannan magana ta batsa cikin sa ba, sa'annan ba a yi jidali, faɗa, musu, doke doke ɗin nan, tura mutane a mota, a tura mata, maza su haura, duka irin wani abu. Wanda ya hajjin sa ya kiyaye wannan dokokin Allah, to shine hajjil mabrur. Saboda haka duk wanda yake so ya samu hajjil mabrur, musamman mata da ke tambaya kai, to dole su kiyaye dokokin Allah na ganin cewa sun lizinci hijabi, sun guji abin da zai zama fitina gare su da kuma wasu mazaje, wato ba su shigar da kansu fitina ba, babu taɗe-taɗe wanda Allah bai yarda da shi ba, manzo Allah bai yarda da shi ba.
To malama, shin wane kira ko nasiha zaki wa mata game da sa haƙori idan an je aikin hajji?
To zan iya cewa babu laifi, babu wani nassi na Alƙur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ko wani abu dai asar na magabata da ya nuna cewa musamman mace sa wato haƙori cewa haramun ne akan ta. Saboda haka ja'iz, a iya cewa ya halatta. To amma ga sharaɗi, caveat. Da yawan mata yanzu, tunda dai ba larura ne na ciwo wanda zai sa mace ta je gaban namiji ya buɗe bakinta yana tura mata abin nan ba. So shawarar da za mu bayar shine duk abin da za a yi, a yi ƙoƙari a kiyaye shari'a. Idan za a sa haƙorin, a bi abin da Allah ya yarda da shi, shine ana iya zuwa, domin na san akwai likitocin masu sa haƙori, ba mamaki akwai mata, sai a je mata su sa. Na biyu kuma, ko da ya zama dole mazan ne za su sa, to a kiyaye hijabi ne da muke ta magana, dokokin Allah, kada ya zama don yin abin da yake halal an karya kuma abin da yake wajibi. Saboda haka wannan shine shawarwari da muke bayarwa. Kuma in ana da ikon a biya, domin da yawa sai a ɗebi kuɗin da za a yi hadaya, an yi tamattu'i na aikin hajji, sai kuma a je a sa haƙori da shi. Saboda haka shi wannan haƙorin bai daga cikin wani nau'i wani abu na hajji. In an sa dai wani beauty, wato kyau ne na mace, an ƙara an yi kyau. To amma kada kuma a tauye haƙƙin Allah tabaraka wa ta'ala don neman a je a sa wato haƙori.
Haka. To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Malama Khadija Hawaja Gambo a cikin shirin Haji Kiran Allah, wanda hukumar alhazai ta ƙasa wato NAHCON take ɗaukar nauyin kawo muku a wannan tasha mai albarka. A madadin malama, ni Suwaiba Ahmad ke cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد.
To alhamdulillah jama'a, da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na Hajji Kiran Allah. Sai kuma sati na gaba idan Allah ya kai mu.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.